Assalamu alaikum abokaina. Yanzu ina jami'a ta, wato Jami'ar Koyon Harsuna Waje ta Beijing. Na samu labarin cewa a wannan wata, wato wata na Satumba da muke ciki, an ɗauki wasu sabbin ɗalibai domin koya musu harshen Hausa nan da shekaru 4 masu zuwa. To yanzu sai ku biyo ni mu je mu ga yadda suke koyon harshen Hausa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Ya karatu?
Lafiya lau.
Madalla.
Sunana Kabiru. Sunana Yahaya.
Sunana Yarima.
Sunana Farida. Sunana Nafisa.
Sunana Hamza. Sunana Faruk. Sunana Tijjani.
Sunana Asma'u. Sunana Yasmin. Sunana Shukriya.
Sunana Bashir.
Me kike yi?
Zan fara darasi anjima.
Wane ne malaminku?
To, salamu alaikum, ni ne Bago. Yaya kuke, kuna lafiya?
Lafiya lau.
Yanzu muna da ɗalibai guda 16, maza takwas kuma mata takwas. A cikin shekaru 4 masu zuwa, za mu ci gaba da koyon kamar harshen Hausa, ma wanda ma suka ƙunshe da fannoni daban-daban kamar a Hausa ta baka, a rubuce-rubuce a harshen Hausa, a aikin fassara da kuma da dai sauransu. Amma kamar yadda muka yi karatu a ƙasar Najeriya, za mu yi shi ne musamman ma a fannoni guda uku. Na farko shine harshen Hausa, na biyu al'adun Hausa, na uku adabin Hausa. Ni ma ina fata dukkan ɗalibai za su cimma kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Na gode.
Kai wane ne? Ni Yakubu ne. Kai fa? Ni Audu ne. Wace ce ita? Ita Kande ce.
Lallai waɗannan ɗalibai suna ƙoƙarin karatu, ko ba haka ba abokaina? Har ma sun sa na tuna da yadda na yi karatu a wannan jami'ar. Amma ina dalilin da ya sa suka da sha'awar koyon harshen Hausa har ma suna neman samun digiri na farko a wannan fanni? To yanzu bari mu ji ra'ayoyinsu.
Language is a bridge between China and Africa. Not just us. In my opinion, there will be more and more people to learn Hausa language and to know their life and culture and history. I will try my best to explore.